Mai shari'a, ba da dama masa tambaya ta ƙarshe kafin je zauna. Da kai da ita wannan yarinyar da kuma mamacin, waya kusa ta wani?
Ni ga ni ɗan uwansa.
Ita kuma ne ce ta
Ya aka ita ta kashe shi? Ai dai da wani babu wani zance da za a faɗa babu wani a dai wani abin
Mai shari'a, ba ni da wani za a faɗa Illa kan cewa wannan shaida ta sa ta yi kama da wacce ake cewa shaidar zir. Bayan haka kuma ko ta kullalliya tsakanin su da shi wanda ya rasu mamacin, amma ba wannan yarinya ba, domin ita ba ta da su dawo. Na gode.
Ko za ki gaya kotu gaskiyar sunan? Me dangantaka ki da shi Alhaji Bashir?
Objection, my lord.
Akwai bambanci tsakanin da mahaifina ne da shi ya haife ni, ma'ana shi ne gaskiyar mahaifinki. To ina so ki gaya kotu gaskiyar abin da kika sani a bisa kisan da aka yi wa Alhaji Bashir.
Ni dai abin da na sani, wata rana ina dawowa daga
Ya Samiha. Na'am, ya aka yi? Ya lau wallahi. Kin dawo daga makaranta ina ta Samiya Samiya baki ji ba, ina ta sauri wallahi.
Ya ina da haɗin nan kawai ido na a rufe yake.
Usi ne aiko wannan ya ce wani kai miki.
Takardar ne. Na Buraska. Usman zai yi tafiya bai sanar da ni ba?
Wallahi shi ma tafiya ce ta zo mai kai tsaye bai san da ita ba wallahi.
So jini ya kwararo, dukkan jiki ya yi rauni, ido yana tawaye, zuciya tana yin kuka.
So jini ya kwararo, dukkan jiki ya yi rauni, ido yana tawaye, zuciya tana yin kuka.
Zuci soke kuna ya zama kamar garwashi, ƙaunar ki dukkan sashi ta baibaye numfashi. Kamshin kishi ke tashi, iska tana ɗaukar shi, idan kini kallon shi zuciya jini kan narka.
Ganin kake kashe kewa, zuciya take yin sanyi, ido alamu ke yi, son zuciya ta yi sauyi, rashin kazan juyayi, bege da maye na yi, a so hasashe na yi, so zuciya yi mini tafka.
Ɗakin sufa da kamala da idaniya mai haske, ni murmushin ki gare ni duka zuciya ke wanke.
A san ki ba na sake,
Na so ki gaske da gaske, nauyi na so zo sauke, zuciya ta bari yin kuka. Sannu sahiba mai kyan idaniya, san ki zuciya shi yayi mamaya, Zagaya ya yi kewaya ya yi ɗaure gami da jini na.
Ina yi tattaki hanya ta san ka mataki, a farke ko a mafarki sona daban mamaki, ƙaunar ka ta zama tafki zurfin ta bana raki, zare na so na yi ɗinki ƙaunar ka zan wajibuka.
Ya agaji a gare ni sokar kiyo ban kwana, jini jiki ruhina kan san ki nai amanna.
Bargo na so bisa kaina sanya rufe sirrina, sanyi na so a jikina shine yake yin sauka.
Idan na tuna wani abu ko sai dai kawai zuciyata ta ce kawai manta, ka san dai kogin suna da zurfi. Dan Allah dan Annabi kar ka bari in nutse a cikin shi, ka san yadda nake son ka.
To me yake tunani? Ai wannan ba tunani ba ne mai kyau. Bari in gaya miki, kowane lokaci kike buƙatar ki gani ki kira ni zan zo ki gani. Ni naki ne, ba wani zancen ki ringa wani tantama ko menene, mun riga fa mun haɗu ba.
Yanzu misali a ce na tafi wani gari, garin da baka san shi ba.
A'a da Allah ki daina wannan kwatancin, ba ma na so. Ashe kenan ba ki so na. A kuma ke da ke cewa kan bari ki shiga cikin wata wahala, ya ke kuma ke neman ki jefa ni cikin wahala?
To da wasa nake, da wasa nake.
Yawwa Mariya, to ya labari?
Labari, ba ni labari. Dama kuwa ina so in gaya maka da mama da Abba suna son ganin ka.
Ni dan ko amma dai lafiya.
Ya ka wani tsorata da wurin haka?
Eh to ai in kika ji an ce manya suna kira, ai ba laifi kai ba, to me ya kuma?
Ba komai ba ne, kawai ina ba su labarin yadda muke da yadda muke, shine suka ce ya kamata su ka zo su ganka.
To ba damuwa, yanzu mu shiga.
A'a yanzu ba sa nan, sai dai mu bari gobe.
Sai mu je.
Kana da lokaci?
A'a me zai hana, manya sun yi kira ai ko ba lokaci sai na yi shi.
Gobe sai mu
To ba damuwa. Yanzu mu dan je mu ci falo ko ba ma ta zama ba.
A bismillah zauna. Dama mu muka ce maka kai maka magana ka zo muna kuma gashi baya gida.
Da Allah na gode. A gaishe mun da shi kuma na samu wani lokaci lokacin da yake gida sai ta faɗa mun ƙara dawo.
Ko ki kawo mishi ruwa ko kuwa?
A da ai yanzu nan na ba damuwa, na gode. Da Allah a shaida masa an zo ɗin.
Sannan ka. Yaran yanzu ba kunya, tana ta kallon idon shi. Mu lokacin namu muna bayan ƙofa, mijin na waje.
Ya iso. Wani ne yake damun ki? Kullum kullum ta tambaye ki abin da yake damun ki mama, kin mun shiru, kin san dai ɓacin ranki ɓacin rai kuma duk abin da ya dame ki mama ya kamata ki sanar da ni.
Ba dole raina ya ɓace ba. A ce muna nan tare da shi wajen shekara 20 bai ƙaro min mace ba sai yanzu da muka fara ɗauko hanyar tsufa. Ai dole abin ya dame ni.
Aure. Aure fa kika ce mama.
Eh aure ba miji, aure zan yi. Ke in banda tsabar rashin hankali irin naki, ki zo ki zauna da ƴata da ke da ita baki da duk mallaka ta, ki dinga gaya mata to kwana in kun isa. Gidanku ne?
Ba wanda.
Kin gina gidan ne ko kuwa? Ko da kuɗin ki zan yi? Da kuɗin ki zan yi ko da kuɗi na zan yi?
Aure babu wanda zai hana ni.
Kar ka manta da walwalar da take cikin wannan iyali.
Dan me za ka dinga dukan min ya kaka kuma taɓa ta? Dan me?
Rama mata. Sai ki rama mata ai.
Amma an baka kuka ka sha san an maka da maka.
Kirama mata, kirama mata.
Dan me?
Ku fice ku bani. Kuma bayan wannan budurwar ma sai na karo biyu, ko da zan cika gidan da su, ai gidana ne.
Ka karo ta a tirela. Ka ebo ta a babban mota ka zo ka zuba.
Kar je ki zage ni, dan na san ki baki da kunya, kar ki zage ni.
Da Allah ka daina nuna.
Ah!
Wai ni me ke damun ki ne tun jiya fa kin ki ci abinci ko ruwa baki sha a gidan nan kina ta damun ki kanki menene?
Yanzu mama Abba zai rasa wacce zai aura sai ƙawata.
Kamar yaya ban gane maganan da ki wace ƙawar ki?
Ƙawata mana, ƙawata Husna. Ita fa yake nema zai aura.
Wace?
Husna dai, Husna da kika sani ita yake nema. Ya abin ba zai dame ni ba.
A lallai dole ki kasa cin abinci. Husna! Lallai. Watan tsintacciyar mage ba ta mage ko? Yarinyar da take zuwa nan gidan mu taimaka mata mai komai, watan lallaɓowa take so take ta aure min miji kenan ko?
Wallahi.
To ayi dai mu gani.
In dai ina raye ba za a yi wannan auren ba. Wallahi ba za a yi shi ba.
Ƙawarki ta zama kishiyata? Ƙawar ƴata? Ba zai yiwu ba. Mu ci abinci ɗaya da ita a disan kwano? Ba zai yiwu ba.
Ke Husna! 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 Magana nake miki yar marasa mutunci. Ke yarinyar nan baki san mutunci ba, ki rasa wanda zaki soyayya da shi sai mahaifi.
Sai mene? Sai me?
Sai me? Kina nufin zaki shigo gidan mu ki kishi da uwata? Wallahi tallahi baki isa.
Ai ba a kaina aka fara ba.
Ni kika mara Husna?
Na mare ki kuma sai na kishi da uwarki.
Abin da za ku yi kenan ko? Ni za ku ga wannan sakarci a gidan nan? Tambaɗan nan da fitsarin a gidan nan ni za a wa ita? Sai na yi maganin ki. Kai da ma na gaya miki kiyaye ina zuwa ina zuwa.
Me kuma aka yi mishi daga cewa san da zuwa?
Ba ma na son ki karanta nan. Ba na son ma ki karanta nan ungwana. Ungo ungo. Ashimna! In kin je can ki karanta.
Takardar me wannan?
Ba ta karatu ba ta karanta mana ta gani ko ta nema. Saki.
Baba, ban taɓa zaton za ka zama mun baƙin umarci a zuciya. Ban taɓa zaton za ka zama mun baƙin duhu a raina ba.
Yanzu ke kike faɗan wayannan kalami ga
A shiru shiru. Bari ba za ta gudu dan ta rarrafe ne? Ai a gurin mota ta gani. A gurin mota ta gani ga ta. Ku fita kuma gudu. Ta shiru ko sai ya rufe ki da duka.
Amma ba ki koya mata tarbiyya ba.
Wallahi sai na yi maganin abu. Sai na ɗau mataki a kai.
Ke? Ni ke gaya wannan maganar?
Wacce ta koya mata wallahi wacce. Kuma ita za ta kiɗa mata.
To za ta ɗauki mataki kai wani irin mataki za ka san wannan yarinya za ta ɗauka?
Mu alheri za mu gani.
To ku haɗa kayan ku ba gidan. In ba haka ba zan zo ne maganin ku a ciki. Har ke ma sai kin bar gida. Har ke sai kin fita. Ba kai ina zuwa.
Washe gari kawai sai na ji an ce mahaifina ya rasu. Kuma bai hana mu zuwa, duk da rikicin da muka yi, bai hana mu zuwa jana'izar mahaifina ba. Mutuwar mahaifina ta shige ni sosai. Kawai a lokacin ne na ji ana cewa wai ni na kashe mahaifina.
Ke kika kashe shi ko an ce an kashe shi?
Objection, my lord.
Abin da nake so da ke, ki gaya kotu gaskiyar abin da ya faru. Domin duk wasu alamomi da ya kamata mu samu mun samu wanda ya tabbatar mana da cewa wannan ban Allah da ake magana a kansa ke kika halaka shi. Sannan kuma idan za ki iya tuna lokacin da ya saki mahaifiyarki, kin gaya masa wata kalma wanda wannan kalma ma tana tabbatar da cewa ke kika hallaka shi. Kin ce da mahaifinki ya zama miki tamkar wani bakin maciji, ma'ana ya zama miki wani mummunan abu wanda za ki iya hallaka shi.
Objection, my lord.
Ya mai shari'a, wannan yarinyar babu kokonto, babu ita ta je ta hallaka mahaifinta, kuma ta hallaka shi ne tattare da bakin cikin abin da ya faru. Saboda haka nake so, ya mai shari'a, a dubi wannan yanayi, a tsawatar da yau su daina aikata irin abin da wannan yarinyar ta aikata, domin idan ba a ɗauki hukunci a kanta ba, yara na waje irin su irin za su dinga suna hallaka mahaifinsu. Wannan ba daidai ba ne. Shi ne nake so, ya mai shari'a, a gaggauta yanke mata hukunci wanda ya daidai da ita.
Samira, kotu ta same ki da laifi na kisan kai. Saboda haka shari'a ta dubi irin halin da ya sa kika kashe mahaifin naki ko abin da ya faru. Saboda haka kotu za ta yi miki adalci a yanke miki hukunci na rai da rai. Saboda haka daga yanzu kotu ta yanke miki hukunci na ɗaurin rai da rai.
Ba a ce ita ce mahaifinka? Ita kashe shi.
Kinga, ana mutuwar kina na ƙoƙarin koma ki wannan. Ba kika fi son gida. Allah samu guri ki zauna.
Baiwar Allah. Ki haƙuri, ki daina kuka. Kowa kika gani a gurin nan kaddara ce ta
To ana mutuwar kina na koma ki zauna. Mu nan fi mu san daɗin gida kika fi mu sani ko fi mu san gida kika yi? Banza na da Allah wannan ki zauna ki zauna.
Dibi wani tsuguno da
Bari mata zauna za ta zauna.
Kuma za ki saki zuciyarki, ki saki zuciyarki.
Dan Allah ku ƙyale.
Ke a ta Aisha, ya ka saurara miki ne. Ya Allah ba da wani ki zauna ki daina mutane kuka ki daina mutane.
Zauna tsuguna da gida.
Ba wanda kika fi son gida ganin gida. Kowa yana son ya zauna a gida, ba wanda kika fi son zaman gida.
Ki daina kuka, ki haƙuri.
Za a sa ku aiki amma sai ku kuna kallon mutane. Ido na cikin na marasa kunya. Aiki kenan kuke yi? Aiki kenan kuke yi? Dama ke.
Ya yaye muku me? Ya yaye muku me? Dama tsine muku ki ko? Ni ban taɓa ganin 'yan prison masu son jiki irin waɗannan set ɗin ba. Lokacin da aka kawo su gwaggwa mai kunu, Allah sarki gwaggwa mai kunu. Kafin tashi da safe ta share ko'ina a cikin prison, su ko wannan. Ke kuma me ya same ki a kafa kike tafiya haka? Eh? Me ya same ki a kafa kike tafiya haka? Wa kika bi a nan? Wa kika bi a nan?
Ba za ki je ki kwanta ba? Ki yi haƙuri don Allah. Aisha, ina so in gaya miki duk abin da kika ga ya samu bawa ƙaddara ce daga Allah. Ki yi haƙuri mu je mu kwanta.
Bacci ba, kuma ba na cin bacci saboda a kullum na tuna irin wannan masifa da nake ciki.
Ba abin da za mu sai dai mu ta addu'a Aisha. Ki yi haƙuri. Ranki daɗe. Sannu.
Ana nan ana ta gulman Lami ko?
Wala ba gulmar ki muke ba.
Kawai hutawa ne.
Me yake ɓoyewa ne?
A'a, wandonta ne take gyara.
Gyara da kyau. Dama raina da ɗaɗɗe ne insha Allah. Nan hutu a tafiya kai.
Kina nan? Ni ku Aisha dama ina so in tambaye ki. Wai dan Allah dan Annabi me ya shigo da ke gidan yaron nan? Da ciki mutane ba su da imani. Ke kwa me kika yi haka?
Labarin mai tsawo ne. Ban san ta yadda zan fara baki labarin nan ba. Kuma ta rana ina son mijina, mijina yana so na fiye da tunanina. Idan ya tafi ofis akwai wani ƙaninsa.
Amar ta dawo Ango.
Kawai gidan, kawai gidan. Kai irin wannan zole-zolen kai har zuwa ka girma.
Wallahi tallahi gaba ɗaya ko. Kullum na zo gidan nan sai na ga kinki ya ƙaru, ya ƙaru, ya ƙaru.
Ta baka san wannan abu, wannan sirri ne tsakanina ni da shi.
Menene sirrin da Allah ɗan gaya?
A'a, wannan ni da shi ne.
Ko yaya dai a ɗan gaya min eh kaza kaza ne Allah.
Kawai gidan, kawai gidan, kawai gidan. Ka dai har yanzu ba ka gajiya da shegantar. Kawai gidan, kawai gidan.
Kai.
Na ka ce ba sai ka kashe TV ɗin ba za mu yi magana da kai.
Ina ai ni so nake ki bani total attention ɗinki.
Kai dai ba ka ba ne. Ai da ba na ba. Kawai gidan, kawai gidan.
Sunanki wanke hannunka ka taɓa ni.
Yanzu ka wanke hannun
Eh, na wanke.
To shi kenan ba matsala.
Allah ya Allah maganan nan da muka fara kwanaki.
Wace magana fa?
Allah haba da Allah maganan nan nake so mu ci gaba da ita. Magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe kai baka da tunani? Kar fa ka manta ni mata aure ce kuma mata ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, amma shine kake son kai soyayya da ni saboda tsabagen notin kanka a kunce yake.
To dan kina auren wana kuma sai me?
Kai wani irin wawa ne don ba jahili. A ina aka gaya maka cewa mutum yana soyayya da mata aure eh? Saboda baka da tunani ko a gidanku ba a koya maka tarbiyya ba ne.
Aisha. Ke wannan irin maganar banza ce maganar wofi. Dan uwana yanzu cikin gida kina cin mutunci? Ashe ni ma zan cin mutunci. To bari in ga miki. Ni ba zan yarda da irin wannan ba. Ban auri matan da za ta zo tana wa ƴan uwana rashin mutunci ba. Baki mallake ne yadda za ki raba ni da ƴan uwana ba. Kin fahimci wannan?
A shikenan ƙarasa zagin umman da kike yi ya ji da kunnensa. Dan Allah.
Mutane baki. Me za ki ce? Baki da ci magana. Na ji da kunne na ba gaya mun akai ba. Balle ki ce an ji an mun gulma. Ina son ki riƙe wannan a cikin ranki. Idan har kina son zama da ni ki shirya zama da ƴan uwana. Idan ba ki son zama da ni hanya a buɗe take. Za ki iya koma inda kika fito.
Yaya? Wai
Kaga ba na son wata magana. Na san komai, na san halin mata. Ni ba auri mace da za ta raba ni da ku ba.
Shi ke. Amma yaya, kai haƙuri. Kai haƙuri. Na zo gidanka kuma Allah ya sa sanadiyar zuwa na asirin matar ka yau ya to. Lafiya ƙalau, ina gajiya. Tashi abinki, tashi. A'a, ni ba Alhaji na zo gani ba. Ai musamman wannan fitowar dan in ganki na zo. Ko baki gane ba. Asabe kyanki ne kullum ƙaruwa yake, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, yana ƙaruwa. Ni kuma kullum idan na zo gidan nan sai in ga kyanki ya ƙaru, ya yi min kyau, ya yi min kyau, ya yi min kyau. Shi yasa na ce ni ba zan iya ɓoyewa abu a ciki na har ya cuce ni ba. Dan zan iya mutuwa. Gara in zo in same ki in gaya miki. Ni na zo ne yau in gaya miki cewa ina son ki kuma son ki nake yi da aure ba da wani abu ba. Kin gane ko? To amma soyayya ta da ke ba na so kowa ya sani saboda kina da makiya a gidan nan, ke ce baki sani ba fa. Musamman Kamal wallahi ba san ke yake ba a gidan nan.
Kamal ɗin?
Ai dalilin da yasa nake so in aure ki kenan, in fitar da ke daga wahalan gidan nan. Ko baki fuskanta ba, kyakkyawan mace kamar ki. In na bar gidan nan wani lokaci har kuka nake yi saboda kyanki ana wulaƙanta ki. Shi yasa na gani gara in aure ki, in cire ki daga wahalan gidan nan, in kai ki gidana. Wannan shirin da kika ya nuna cewa kin amince da ni. Ko ba haka ba? Sai dai da akwai ɗan su. Za mu haɗu da ke mu kin gane? Akwai kuɗi ga wannan.
Na me kuma?
Kin gane ko? In kika yi wanka ki sai turare ki fisa ki yi komai.
Wannan Kai abin na gode, na ji daɗi wallahi tallahi duka.
Haba da Allah, wannan ai kaɗan daga abin da zan iya yi ne.
Na gode.
Ai ni ta ɓangaren soyayya ko so idan ya gani fita yake da kafansa a guje. Wallahi to da akwai kuma wani abu da nake so ki yi. Kin ga Kamal da baya son ki a gidan nan ya kamata mu kawar da shi saboda soyayya ta da ke ta sake yin ƙarfi. Shi ne makiyinki na farko a gidan nan ni fa a sani na. Ko ba haka ba ne? Yanzu ga wannan. Abin da nake so da ke.
Sa ma Kamal a abinci. Ya iya abincin da zai ci, amma kar ki bari kowa ya ganki lokacin da za ki yi wannan abu. Idan aka ganki fa abu ya lalace, kuma zan ce ban san ki ba, kuma ba zan aure ki ba. Amma idan kika je kika yi wannan abun a cikin sirri, kin ga dukkanmu daga ni har ke za mu samu kwanciyar hankali. Kar kowa ya sani. Kin gane? To shi kenan. Sai an jima.
To shi. Idan mutum ya kuskure har ya nemi gafara, to za a iya yafe mishi. Na san na maka kuskure, Allah ma muna mai laifi mu roke shi gafara ya yafe mana. Na san na maka kuskure, don Allah ka yi haƙuri. Kai mijina ne, ni kuma a ƙarƙashin ka nake, dole ne idan na saba maka in neme ka gafara, ka yafe min.
Aisha. Sana. Shikenan. Ya wuce. Amma da Allah kar a kuma maimaita wani abu ko kwatankwacin irin wannan abu.
Na gode.
Kin ga dai ƴan uwana, ai ƴan uwanki ne.
Insha Allah.
Ƴan uwanki sun zama ƴan uwana. Bai kamata a ce akwai cin mutunci a tsakaninmu ba. Wannan shi ya bata min rai, amma da Allah da Annabi ni ma abin da ne miki ya dama. Domin ban yi tunani ba na mare ki, bai dace ba. Duk a cikin abu na aure bai kamata miji ya sa hannu da ki matarsa ba. Duk a cikin abu na aure bai kamata miji ya sa hannu da ki matarsa ba.
Ba komai, na yafe maka.
Zuba mun abinci. Allah ya albarka, ya wuce. Ko? Bismillah. Daɗi na da ke kin iya girki. Wato kin san fa ni ba na shakka wai a ce zan yi baki ko abokana su ce za su zo cin abinci. Na san za ki fitar da ni kunya.
Ai kama ka fara ci mana kafin ka fara santi.
Bari in taya ki. A'a, ai na saba ne, na san gurin. Ah.
Shikenan da ka ajiye wanka wahalar da
A'a, ta aiki mana, ta aiki mana. Ta, gashi na ɗauko, na gama nawa, sai ki ƙara sanarki. Sai ki miƙo ki cika ladanki.
To gashi.
Yawwa. Allah ya yi albarka. Wato, ko na yi fushi wani zuba idan na tuna girkin ki. Ba malam. Ba ma. Tantalizer sunan wani guri a Lagos. Subhanallah. Sarki ya tabbata ga Allah da ya halarci wannan hannu da yake dafa wannan girki. Allah ji wa iyayenki albarka. Domin kuwa sun koya miki girki.
To ni dai yanzu ba abin da zan ce, na gode. Wannan sattin ya isa haka. Bari in zuba maka ruwa lemo ka sha ko?
Sai dai bakin girki mun ƙauyen shi abu da kuɗi na ki samu ƙwaya ɗaya. Ko?
To ina ma laifi da ka samu ɗayan.
A wata zaki ce?
Ta ai jama'a ka san abu da jama'a ne ba.
Aisha kenan. Hai.
Daɗi na da kai santi ni dai ba dan ma Da wai kujera a kusa da kai ba, na yin ce abin da ba a
A wasu Allah biyan ki albarka.
An yana da wani buƙata a rayuwa ta ko kwanciyar hankali, zuciya ta ta kwanta, in yana da kana ci kana koshi kuma kana da kwanciyar hankali.
A yan gama samu.
Ya sha ruwan, gashi sha sha.
Ai ko ne na biya su za su ban faɗi ba. Kun san wannan girki yana daga cikin sirrin aure. In ba ta iya girki. Wai zancen.
Da hannu?
Ai wannan saka. Na ga wai kan da hannun nawa.
Ya, sha ruwan, sha lemu, sha lemu. Sannu. Lafiya? Kamal! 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 Lafiya? Me ya faru, Kamal? Me ya faru? Ya Asabe! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur. Me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi. Sannu. Ke nema mun abu me zan ba shi? Wayo, na shiga uku, na lalace. Muhammadu Rasulullahi sallallahu. Sadiq, Sadiq, me wannan? Me wannan? Me? Me? Sadiq, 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 Sadiq! La ilaha illallah Rasulullahi sallallahu. Ya malika, ka tafi gaban nan ka mutu da mun zauna. Na shiga uku, wa zai zira? Saboda na ki amincewa da shi, shi ne jefa ni a wannan masifar. Har ƙarshe ma suka kashe mutum.
Ki haƙuri. Allah baya zalunci kuma ya hana zalunci. In Allah ya sai Allah ya saka.
Gidan yari. Gidan yari.
Kun yi jibin jibin sai ka ce a muku mutuwa ko ba ya tashi ku yi aiki. Zan yi aiki, me yake kallo na? Ni na miki ciki ke wani. Fita. Fita na. Ni ne miki ciki.
Wayo ina.
A ina zan san daraja? Na ce a ina zan san daraja? Sani a ɗaukar ni sunanki ko me sunanki? Ni na da ki wata kika challenge ɗina. Ai zan dawo kanki. Dawo. Ki bari in biyo ki, nace ki dawo nan guraren. Bulala kike tsoro? Ki dawo na ce.
Wannan matan kullum ta rinka wani ɗiban manja kai Allah ka yaye mana nan
Ke ni fa lamun nan da ina da poison wallahi sai na zuba mata ta sha kawai don bani.
Ba poison ba, kin san me zani? Mu je daidai kan ka aiko ba dama da za mu samu chance sai mu saka allurai su zauna a kai duwawun nan.
Ai muguwa ce.
Muguwan ma kin san abin da yake kula da ni ma? Ni in yanke ma wata hukunci. Ki zo kina mun sa mun baki ni lami a gidan nan. Tun ina budurwa nake aikin ganduroba, yau shekara 10 kenan. Har na zo ne aure mijin ya mutu. Kuma ina nan ina aikin ganduroba kuma a ciki zan gama. Ko kuma iyaye kuma da tashi tsaye kuma yi haka yau ba zan na ce ki haka. Ko nake yanzu mu haɗa kuci dan na ga kina
Sannu, sannu, sannu. Wayo jikina. La ilaha illallah. Wai, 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 ku je kira mana Kira mana.
Ni dai shawara na zo in ba mu.
Gaskiya ni dai wannan halin da muke ciki ya ishe. Mu san halin da za mu ɗauki mataki akan wannan abin, mu haɗa plan ɗin da za mu haɗa a kanmu. Ko me kika gani?
Bakin ciki na jibi inda na dawo. Gashin kaina fa idan na ja fa fita yake yi. Tsabajin daɗewa da wahala. Jiba, jiba jikina duk ya tattare. Da za ta tafi to in ba ta da ni ba gaskiya duk wacce ba za ta tafi ba a nan ni kan tafiya muna tare.
Ina ganin waɗannan yaran da sa hannunsu a gudun waɗannan munafukai daga ganin su, amma ba komai, za mu je neman su daga nan zuwa gari ya waye. Ki saurare mun, Allah da za mu zo da su.
Ko ƙarfi na zai ƙare, ko da zan rasa raina, sai na ga na kamo 'yan matan nan. Kowa su ne ku kawo musu. Tun ba ma wannan saminan ba. Ta kalle ni ta mun rashin kunya. Tun da nake aiki na shekara ta 10 kenan yau. Ba taɓa min irin wannan.
A ki kwantar da hankalinki, duk inda suke Allah ya da mun lashe takobi sai mun nemo su. A daren nan ma za mu fita. Ki dai ki kwantar da hankalinki, ki jira mu zuwa gobe da safe.
Kuma yanzu idan manya na suka ji me zan faɗa musu, kaga zan iya shiga hatsari. Hanyar cin tuwo na kenan aka kore ni daga.
Dariya ma kike yi? Kin gani ba? Me na gaya miki?
Ke da mutum ya kalle ni ya dariya gara ya kuka, saboda yau idan na fara cuɗa ku. Ku je Allah ya ba da sa'a, ku banni da su.
Okay. Ba komai, ofisa. Ofisa, zo mu ci da.
Dan mutuwa. Me ke ku?
Ina na saura ina. Ina ce? Wai, an harbe ta, an harbe ta shine na saura. Ya zami, ya zami, ina za mu bi?
Ka gane ko? Kar ka damu kanka gani. Duk yadda za a tada mutum, ni na san yadda zan taɗe ta. Wa take takama da shi? Alhaji ne yau bashi.
To ma me zama da ita yanzu? Kuma ka san lokacin Alhaji na rayuwa ta yi masa ya sha zuwa biya.
Wa alaikum salam. Da nan ka karanta mata.
Hawa! Munafuka banza, munafukan wofi, algunguma, farauta. Document da takardu da kike cewa Alhaji ya bar miki na gidaje da filaye. Maƙaryaciya banza, maƙaryaciyar wofi, matuciya, domin ya mutu babu wanda zai gaje shi in ba ni ba, shi ne ke so ki yi mugunta ki kwashe ki ce ya bar miki. Kuma ni ina da labari lokacin nan kafin Alhaji ya sake ki. Domin mugun halinki da yasa ya sake ki. Ya gaya min ya ce wayannan duk takardu mallaki na ne. Da yake ke kin sabe masa sata macuciya, shi ne kike kika ɗauke kika ce wai ya bar miki. To wallahi inda suke ki je ki fito min da takarduna don ma ina ne.
Wannan haka yake, wannan haka yake. Dan kwantar da hankalinka. Ni yanzu abin da nake so da ke, kin san cewa ni lauyan Alhaji ne. Kan Alhaji ya rasu ya rubuta takarda da hannunsa, da abin da ya mallaka ya ƙwace daga hannunki ya mallaka masa. Saboda haka yanzu abin da nake so da ke, maimakon mi ƙara ki, dan na shirya kes za mu ƙara ki. Sai na ɗaga miki kafa. Yanzu abin da nake so, duk abin da kika sani document ɗin nan ki tattaro ki ba mu. If not, if not.
In ban da cuta macuciya ce ke, a bani abu mallaki na ba haƙƙi na dan ne kice naki ne.
Ka ji mun rigima.
Watan yau ni ka kira kai tsaye hakan nan ko? Ba komai, ba takardu ba ne? Zan baka.
Hajiya. To lokacin da aka je hajin ma, lokacin da muka ji Alhaji ya kai ki hajin, kina can kina bacci aka gama jifan shaidan.
Duk da hankalinka, in ban da ma lokaci ana sai mu canza mata suna Allah.
Kawai ki je ki fito min da takardu na, haƙƙi na ne, ki bani kayana.
Ni dai na ce zan baka takardun, shi kenan.
Babu wata takarda da za a bayar. Saboda takardun nan mallakar ta ne. Kuma ina so in gaya muku duk abin da mutum ya shuka shi zai